Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yanke shawarar kafa sabuwar ƙungiya wadda za ta ƙalubalanci ECOWAS. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso za su kafa sabuwar ƙungiya da suka kira da suna AES. Ƙasashen uku dai duk sojoji ne ke mulkin su a halin yanzu tun bayan da aka hamɓarar da gwamnatocin fararen hula. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soja sun kammala shirye-shirye samar da ƙungiyar gamayyar ƙasashe, wato ƙasashen nasu, bayan da suka juya wa Faransa da ta yi musu mulkin mallaka baya, inda suka karkata akalarsu wajen Rasha a halin yanzu. Ministocin harkokin wajen ƙasashen sun gudanar da wata ganawa a ranar Juma'a a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, domin cimma yarjejeniyar kafa ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel, wato AES. A cikin wata sanarwa da ministan harkokin wajen Nijar, wato Bakary Yaou Sangare, ya fitar, ta ce shugabannin ƙasashen uku ne za su sanya hannu kan yarjejeniyar da suka cimma, duk da dai bai bayyana ranar da za a yi hakan ba. A watan Janairun wannan shekarar ce a ƙasashen uku suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, wacce suka zarga da zama 'yan amshin shatan Faransa, don haka suka samar da tasu ƙungiyar. Yankin Sahel dai na fama da matsalolin tsaro na ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi, dalilin da ake ganin ya haifar da juyin mulki a ƙasashen. To fatan mu dai Allah ya sa hakan ya zama alkhairi, ba kuma ya haifar da wani sabon tashin hankalin ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo da ɗumi sa a tashar tamu ta ARA Digital.